A sakamakon matsin lamba da iyalan waɗanda aka garkuwa da su a Gaza ke ci gaba da yi ga gwamnatin shugaba Netanyahu, zuwa yanzu dai shugaban na duba yiwuwar tattaunawa da ƙungiyar Hamas domin ci gaba da nemo hanyoyin da za a bi domin tsagaita wuta a yaƙin da yake wakana a yankunan Gaza. Masu shiga tsakani dai sun tabbatar zuwa yanzu mahukunta daga cikin jagororin Hamas suna birnin Egypt, inda za a samu tattaunawa a babban birnin wato Cairo domin shawo kan yadda za a samar da tsagaita wuta a yankunan na Gaza wadda za ta kai ga sakin fursunonin ƙasar Isra'ila. Zuwa yanzu dai mahukunta a Hamas suna da tabbacin za a samu matsaya a cikin shirin tattaunawar da ake, yayin da shugaban ƙasar Isra'ila ya ayyana haka a cikin wani rahoto da ya fita a baya-bayan nan, inda ya zargi cewa a halin yanzu rayuwarsa tana cikin hatsari biyo bayan matakan da yake ɗauka wanda 'yan ƙasar suke ayyana shi a matsayin wani shugaba mai mulkin kama karya da kuma danne haƙoƙin 'yan ƙasa biyo bayan wasu hukunce-hukunce da yake zartarwa ta hanyar amfani da ƙarfin soji ba tare da amfani da ra'ayoyin dubun dubata 'yan ƙasar Isra'ila ba, duk kuwa da cewa zanga-zangar da ake masa da matsin lamba a cikin gida. Ya bayyana da cewa shugaban yana cikin wani hali na tsaka mai wuya, inda ya ayyana cewa shi da iyalansa suna cikin hali inda ake musu barazana da kisa sakamakon hukuncin da 'yan ƙasar suka yanke a kan gwamnatinsa na cewa baya amfani da shawarwarin da 'yan ƙasar suke bashi ko kuma mahukunta daga ƙasar. Shugaba Abbas na Falasɗinawa ya zargi hukuncin da ƙasar Isra'ila ke shirin ɗauka, inda ya kira abin da mulkin soji sakamakon yunƙurin da mamaya da ƙasar Isra'ila take yi a yankunan ƙasar Palestine. Ya kira abin da colonials, inda ya ayyana abin da tamkar wani mulki ne na soja, ma'ana mulkin mallaka. Mahukunta a ƙasar South Sudan sun musanta ikirarin da ƙasar Isra'ila ta yi na cewa zuwa yanzu ana tattaunawa da ƙasar domin karɓar waɗansu 'yan ƙasar Palestine wanda ake shirin canzawa mazauni, inda mahukunta aikin South Sudan suka fito suka musanta ikirarin cewa babu wata tattaunawa da suka shiga da ƙasar Isra'ila domin karɓar baƙin Falastinawa waɗanda za a tsugunar a cikin ƙasar tasu. To sai dai a wani ɓangare guda fa, shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya wallafa a cikin wani bidiyo inda ya ayyana yake shawarta 'yan ƙasar Iran cewa su yi bore domin kifar da gwamnatin ƙasar. A yanzu ce Isra'ila tana shirye domin ta shigo ta taimaka musu, musamman a cikin matsalolin da suke faruwa na ƙarancin ruwa wanda ya kai ga bore a wasu sassan na ƙasar Iran, inda ya ayyana cewa su yi bore domin kawo ƙarshen gwamnatin Isra'ila tana shirye, inda ya ayyana cewa akwai waɗanda suka kasance ƙwararru a harkar samar da ruwa suna shirye domin tallafawa yankunan ƙasar Iran domin ganin an kawo ƙarshen halin da ake ciki na ƙarancin ruwa a iyakokin ƙasar, inda ya ayyana cewa a ƙasarsa suna da lita miliyoyi na ruwa wanda ya kasance reserve ne, wanda ba ma shine abin asalin abin da ake amfani da shi na yau da kullum ba. Ya yi alkawarin cewa mahukunta a ƙasarsa tare da masu sanya idanu za su dimme yiwuwa ganin sun kawo ƙarshen matsalar ruwan da yake faruwa a yankunan na Tehran cikin ƙanƙanin lokaci. Amma ya ce abu na farko shine wajibi ne ƙasar su yi bore domin kawo sauyi a cikin gwamnatin da take tafiya a ƙasar Iran. To sai dai jim kaɗan da ɓullar jawabin nasa, wani mai sa ido a ƙasar Iran ya yi sharhi sakamakon wallafa saƙon da shugaban ƙasar ta Iran wato Masoud Pezeshkian a shafinsa na X, inda ya ayyana cewa waɗanda suka katse tallafin abinci sannan kuma suka hana shayar da Falasɗinawa ruwa, suke musu horo da yunwa, har su suke da ikon da za su ce za su bayar da agaji na tallafin ruwa domin magance matsalolin ƙasar Iran. Ya kira kalaman na shugaban Benjamin Netanyahu a matsayin yaudara, inda ya ce kada 'yan ƙasar Iran su fada a cikin tarkon makiya, domin kalaman na shugaban ƙasar Isra'ila ba kuma ba ne face roman baka, domin idan kura na maganin zawo ta fara yi wa kanta. Ƙasar China ta yi kira da a kawo ƙarshen dambaruwar da ake ciki, inda ta ayyana shirye-shiryen kama shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu a duk lokacin da wani issue ya sa ya shigo iyakokinta domin gurfanar da shi a gaban kotun ICC sakamakon tarin zarge-zargen da ake masa na aiwatar da laifukan yaƙi.